Ke kuma daga yau sai yau, wallahi na ƙara ganin ki a gidan nan, wallahi sai ranki ya ɓaci.
Mutumin ya gano ina linkin wasu bayanai a gurinsa ina gaya wa Jidda.
To a nawa tunanin da kuma hangen, ba abin da zai cire ki daga wannan tunanin illa mu nemo ƴarki Nana.
Haka ne. Kafin na dawo gida Abba, ba irin ƙoƙarin da ban yi ba domin ganin na same ta. Amma abin ya ci tura.
Tun da na ga ka zo a zaƙarƙara a cikin ranar, na san wannan labarin mai muhimmanci ne. Fesa mu.
Wallahi dai fesa miki mari wallahi.
Mari kuma? Lamini, me ne maka kuma da zaka ce zaka mare ni?
Banda abinki Jidda, saboda Allah sai ki ɗau zance ki gaya Siraj.
Amma ban sani ba ko wancan zai baki farin ciki fiye da ni. Ƙila zai baki kulawa fiye da yadda nake tunani. Idan kuwa duk wannan zai faru, zan yi farin ciki sosai. Saboda ina matuƙar son farin cikinki.
Da fatan dai wannan shine haɗuwar mu na ƙarshe ko?
Hamida, ko ba soyayya tsakaninmu, ai akwai zumunci.